Jihar Kano, tsohon ministan tsaron ƙasar nan, sanatan Kano ta Tsakiya kuma jagoran jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda za mu kwashe tsawon sa'a guda muna tattauna da shi musamman akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman ma siyasar jihar Kano. A daidai lokacin da ya rage kwanaki 2 a yi zaɓen cike gurbi a wasu mazaɓu da ke nan jihar Kano. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ranar Asabar idan Allah ya kai mu shine lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ware domin zaɓen cike gibi da za a gudanar a nan jihar Kano na takarar gwamnan jihar Kano. Ya kake kallon wannan yanayi, musamman ma tunanin ƙarfin gwiwa na lashe wannan zaɓe?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in fara godiya ga Allah da ya sake nuna mana wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci a tarihin wannan jiha tamu ta Kano. Lokaci ne kuma na godewa dukkanin al'umma, musamman matasanmu maza da mata, musamman sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da dukkanin al'umma da suke wannan jiha. Dama ce ta godewa jama'a jihar Kano saboda irin goyon baya da haɗin kai da suke bamu shekara da shekaru akan dukkanin al'amura da suka shafe mu na siyasa. Allah ya kawo mu wannan lokaci, lokacin da da ba mu zaci za mu sake zuwansa ba. Mun zaci tun farko da aka yi zaɓe a wannan jiha ta Kano, kowa ya sani sakamako ya nuna ɗan takararmu Abba K. Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam an yi zaɓe sun ci, sun cika ƙa'ida na tsarin mulki na ƙasa, wanda ya ce ɗan takarar da ya sami ƙuri'a da tafi ta kowa yawa kuma ya sami 25 cikin 100 na 2 bisa 3 na ƙananan hukumomi da suke jihar. Wannan ƙa'ida duka an cika ta, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa al'umma da suka tsaya suka zaɓa a wannan ɗan takara namu ko 'yan takararmu, yayin da ba mu da ƙananan hukumomi, ba mu da gwamnatin jiha, ba mu da gwamnatin tarayya. Wannan ya nuna cewar jama'a jihar Kano sun san abin da suke, ba jam'iyya suke zaɓa ba, ba wani abu su kuɗi suke zaɓa ba, ba mulki suke zaɓa ba, suna zaɓar mutumin da suke ganin ya fi musu alheri wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba a wannan jiha. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci, lokacin da mutane muka daɗa yin wani tarihi na musamman wanda yanzu ido duk ya dawo jihar Kano. Dukkanin zaɓuɓɓuka ko da inda za a sake zaɓe a ƙasar nan na gwamna na jihar Kano ya fi kowanne muhimmanci da kuma zura ido, ba ma a jihar nan ba, a ƙasa ko Najeriya, amma duniya gabaki ɗaya. Muna gode wa Allah da ya sa aka yi zaɓuɓɓuka tun daga na shugaban ƙasa har zuwa wanda aka yi na ƙarshe na gwamna da 'yan majalisu, aka yi su lafiya, aka gama lafiya. Kuma a gashi wannan tsari ya sake tasowa na tabbatar da cewar an sami ci gaba a wannan jiha tamu. Muna gode wa Allah da aka samu wannan tsari, tsarin da jama'a za a sake ba su dama. Duk da cewar a wannan jiha tamu an yi zaɓuɓɓuka an kammala, gashi an zo tsari wanda ya kamata a ce an gama wannan zaɓe, amma abin takaici shine gashi mun sake zuwa wannan tsari, wannan layi na zaɓe wanda muke fatan a yi shi lafiya, a gama lafiya a wannan jiha tamu. Ina so in yi amfani da wannan dama in kira ga dukkanin al'umma da suke wannan jiha da in Allah ya kai mu a ranar Asabar a tsaya a jajirce a yi zaɓe wanda yake ya dace, wanda yake za a zaɓi al'umma wanda suke za su yi mana aiki a wannan jiha tamu.
Ina so a wannan lokaci in gode wa al'umma, musamman mutanen da za a yi wannan zaɓuɓɓuka. Za a yi wannan zaɓe a Gama, Nasarawa Local Government da kuma a Dala da sauran ƙananan hukumomi wanda kowa ya san su, ba sai mun lissafa su ba a nan. Ina so in gode wa mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa da dukkanin mutanen da suka yi zaɓe, wanda kuma ya nuna cewa dukkanin inda aka mafiya yawan guraren da aka za a sake zaɓen nan gurare ne wanda muke da ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda wannan ce ma ta sa su mutanen gwamnati suka farfasa wannan akwatuna, kuma aka zo wannan tsari wanda yake sai an sake waɗannan zaɓuɓɓuka. Ina so in gode wa dukkanin 'yan Kwankwasiyya da 'yan kishin ƙasa da suke wannan jiha tamu, domin kowa ya ga abin da ya faru a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa a Gama, wanda a Gama wannan mazaɓa PDP ta ci zaɓe a akwatuna an ƙirga, PDP ta ci, an zo an kawo headquarter wannan mazaɓa, an shigar da su cikin takardu. Sannan kuma an zo ƙaramar hukuma ta Nasarawa, wanda kowa ya ga inda mutane waɗanda suke ya kamata su zama mutane masu daraja, amma suka mai da kansu 'yan ta'adda, suka je suka shiga suka farfasa abubuwan ko suka yayyaga takardu, aka yi abubuwa da wanda kowa ya gani, ba sai an koma baya ba. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah. Duk hanyar da za mu bi na a tabbatar da cewar an yi adalci akan wannan hukumar zaɓe a wannan jiha da ƙasa, ko shakka babu ba su yi mana adalci ba, kuma ba mu ji daɗi ba. Kuma na tabbata abubuwa da yawa za su biyo baya a wannan zaɓe, musamman bayan an gama wannan zaɓe, domin muna da hakkinmu da yawa yanda ya kamata mu bi, wanda za a mu tabbatar da cewar an bi wa al'umma, musamman mutanen Gama wanda suka yi zaɓe lafiya suka gama lafiya, babu faɗace-faɗace, babu wasu rigingimu. Amma a ƙarshe aka kawo irin waɗannan abubuwa na ta'adda, kuma hukumar zaɓe ta nuna cewar waɗanda suka yi wannan ta'adda sun cimma burinsu, an soke zaɓe wanda aka ce za a sake ranar Asabar. Ina son jawo hankalin mutane da cewar ranar Asabar za a yi wannan zaɓe, kuma mu daga ɓangaren mu mun bi dukkanin hanyoyin da ya kamata na tabbatar da cewar an kawo isassun jami'an tsaro. Muna sanar da cewar an kawo mataimakin Inspector General na Police da kuma mataimakansa da sauran jami'an tsaro, 'yan sanda daga waɗansu jihohi da civil defense da sauran jami'an tsaro na farin kaya, domin tabbatar da cewar an yi zaɓen nan lafiya an gama lafiya. Ina jawo hankali da jama'a da cewar kada wani ya ji tsoro ko ya damu, musamman mata, ganin jami'an tsaro, domin kowa ya sani mutanen nan sun je jihohi sun nemi mutane su shigo wanda za su zo su yi ta'adda a wannan jiha tamu ta Kano. Wannan shi ya sa muka nemi cewar ya kamata a tsananta tsaro, a tabbatar da cewar wannan 'yan ta'adda ba su je sun hana mutane zaɓe ba, ko kuma an yi zaɓe su je su ce za su fasa akwatu. A nan shi ya sa mu a Kwankwasiyya muka nemi mutane su zauna lafiya, kuma muka jawo hankalinsu da cewar kada wasu su yi zaɓe su koma gida su zaci cewar abubuwa za su tafi yadda ya kamata. In an yi zaɓe, a tabbatar da cewar an ƙirga, a tabbatar da cewar an raka wannan ƙuri'a, an kai ta ko akwatu, an kai shi gurin da ya kamata, daga nan har zuwa INEC. Shine muke cewa daga gurin zaɓe har INEC. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma muna kiran jama'a da cewar lalle su tsaya, su jajirce, su tabbatar da cewar babu wani mutum da aka za a ƙyale shi ya yi abin da yake ba daidai ba. Jami'an tsaro sun zo ne su tabbatar da an yi zaɓe lafiya an gama lafiya. Da yawa jami'an tsaro za a ba su umarni, waɗansu in suka zo ƙasa Sai su canza su yi abin da yake na son zuciya. Mun ga irin wannan a zaɓuɓɓuka da yawa a nan, shi yasa da kuma irin ta'addar da muka wannan gwamnati muna da labarin za ta haɗa. Na farko muka ce mutanenmu, domin suna shirin su so jan hula kuma sun saya, za su ba mutane su je su ce yan Kwankwasiya ne suka yi. Shine ma muka sa a ba da hutu na sa jar hula daga gobe har sai bayan an gama zaɓe, wanda yake mutane wanda suke da sha'awa za su mai da hulunansu. Kuma daga baya muke ji za su ba irinsu 'yan ta'adda katina na jam'iyyar PDP su ringa yin abubuwa wanda suke ba daidai ba, abubuwa wanda yake na karya doka da oda. Muna kira ga al'umma, musamman magoya bayanmu, da su tabbatar da sun yi abin da ya kamata. Amma kullum muna gaya wa al'umma cewar mutanen Kwankwasiya ba ma neman faɗa, ba ma neman rigima ko tarzoma, amma kuma muna gaya wa dukkanin abokan hamayya da makiya cewar mutanen Kwankwasiya ba tinkiya ba ne, ba mutanen za ka je haka kurun ka far musu ka ci mutuncinsu shikenan ka tafi a hannu ba wani abin da ya biyo baya. A tabbata mutanenmu wanda aka yi wa rauni ko aka kashe su a gurare daban-daban a zaɓuɓɓukan da aka yi a baya, muna nan mun ɗauki lauyoyi, mun tafi mun kai ƙara Human Rights Commission, mun kai ƙara a guraren da duk ya kamata wajen 'yan sanda da kuma tsarin tafiya kotu. Duka wannan yana cikin tsarinmu, domin babu wani wanda za a cutar a cikin tsarinmu na Kwankwasiya shikenan mu ƙyale shi. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna kira ga dukkanin al'umma da su tsaya su jajirce, musamman a Gama muna da ƙuri'a tsakaninmu da waɗanda muka kayar kimanin 4,000, wanda kuma muna sa ran Allah ya yarda a zaɓen ranar Asabar sai ya ninka. Kuma muna ganin abubuwa iri-iri na abin mamaki, wani ma kamar almara. Tun da aka ce za a sake zaɓen nan, gwamnatin Kano ta haukace, kanta ya kwance. Gwamnatin jihar Kano ta shiga buge-buge. Kuna gani dai cikin dare suka ɗauki injina suka tafi suka je suna yin hanyoyi. Alhamdulillahi, muna gode wa mutanen Gama, kafin a gama aikin masu sun gama sawa hanyar suna, sun sa mata Abba Gida Gida. Wannan ya nuna cewar wannan abu da suka yi bai tasiri ba. Gurare da babu ruwa a wannan jiha, Allah kaɗai isan shi. Rashin ruwa a jihar Kano shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli da muke da su a wannan jiha tamu ta Kano. Amma mutanen nan, mutane suna cikin ƙishirwa, muna ganin suka ɗauki injina suka tafi a gurguje, aka je aka rinƙa sa boreholes a cikin wannan ward. Alhamdulillahi, suna yi suna cewa su ma sun ci banza. Mun gode Allah, mutane a jihar Kano suna da ra'ayi. A Gama ward jiya, abin sha'awa, matasa da suka zo, 'yan makarantu wanda muka tura ƙasashen waje da na gida, 'yan Crescent University suka kawo mana ziyara nan. A Gama ward kawai muna da yaro 17 wanda ya gama Crescent wanda yake wannan ward. A Gama yau shugaban Kwankwasiya na scholars wanda suka gama wannan karatu ya gaya min a wannan ward ana da kimanin mutum 76 wanda ya samu tafiya manyan makarantu ƙasar waje da kuma nan gida wanda aka biyawa. Wannan shi muke son mu gani, kuma wannan shi ne gwamnatin jihar Kano abin da ta kashe. Ta kashe harkar ilimi tun daga firamare har sakandare har jami'a da sauran manyan makarantu na ƙasar nan. Wannan abin takaici ne, kuma wannan shi ne ya sa muka tsaya muka jajirce, muke son ala kulli halin sai mun gyara. Ala kulli halin jama'ar jihar Kano muna kiransu su fito su yi zaɓe a canja wannan gwamnati, a kawo gwamnati mai daraja wacce take za ta fitar da mutane daga cikin duhu ta nuna musu ko su shiga cikin haske. Gwamnati wacce za ta tabbatar da cewar harkar ilimi ya inganta tun daga firamare har sakandare har gaba da sakandare. Yau a jihar Kano muna da labari, mun sani an daina ciyarwa, an daina ba da uniform, an daina. Yanzu malamanmu ma da muka tura sama da 20,000 wanda ba su da NCE, wanda suka gama NCE, an ƙi a biya musu kuɗin makarantunsu ko kuma kuɗin da suka yi karatu a ba su takardunsu su kama aiki. Yau promotion a gwamnati sai ka biya kuɗi. Ga dukkanin alamu wannan gwamnati bata gane ma menene ma tsarin aikin gwamnati ba, da sauran irin abubuwa marasa kyau. Sakandare ɗinmu ga Kuɗin makaranta wanda aka sa, wanda yake abin takaici ne a cikin wannan tsari wanda muke a wannan jiha tamu, an ɗora gwamnati a kan layi, amma gashi abubuwa sun zo sun hargitse. Muna fatan in Allah yarda ranar 29 ga watan 5 na wannan shekara za Abba Comrade da sauran mutane masu daraja za su shiga gidan gwamnati domin a tabbatar da cewar an kawo gyara a wannan jiha tamu.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun lokacin da aka ayyana wannan zaɓe a matsayin zaɓen da bai kammala ba, musamman wannan mazaɓa ta Gama da ake ganin cewa ita ce tauraruwa a fitilar jihar Kano a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka faɗa, an ga gwamnatin jihar Kano ta shiga tana ayyukan raya ƙasa kala-kala a wannan yanki, wanda kuma ake ganin waɗannan ayyuka na raya ƙasa kamar ƙalubale ne a tattare da jam'iyyar PDP, musamman ma wajen ganin an zawarto zukatan al'ummar wannan ɓangare domin su kaɗa wa gwamnati ƙuri'a a wannan zaɓe da za a gudanar. Shin irin waɗannan abubuwa da gwamnatin jihar Kano take yi na ayyukan raya ƙasa da baiwa mata jari da ake magana da tallafi a ɗan wannan tsukin baya ba ku tsoro ku ji cewa kamar dama ta riga ta kuɓuce muku?
To ai kowa ya san riya ne, kowa ya san ƙarya ne, kowa ya san bula ce, kowa ya san tsari ne na mutumin da tunaninsa ya riga ya saɓule, kowa ya san tsari ne na mutumin da ya riga ya ruɗe, wanda yake neman a yardan mutane ta kowace hanya. Idan ba haka ba, za ka yi kana mulki baka leƙa wannan guri ba, baka yi musu komai ba, shikenan sai an zo an za a sake zaɓe, shikenan sai ka ruɗe ka tafi ka riga irin wannan abubuwa. Kowa ya san ba ana yi ne tsakani da Allah ba, an san ana yin wannan aiki ne domin a zo a zaɓe su, amma an riga an san halinsu, an riga an yanke hukunci, an riga an san cewar waɗannan mutane dawowarsu ba alheri ba ne, domin irin illoli da suka kawo a jihar Kano, domin irin matsaloli waɗanda jama'a suka shiga na talauci da kuma matsaloli. Yanzu ka je asibitin Murtala da sauran asibitoci na jihar Kano, likitoci da yawa sun bari, da yawa sun yi ritaya da nas nas, kuma ba a ɗauka ba, kuma ba zai ɗauka ba, saboda ba wannan ce a gaban tsarin gwamnatin da take jihar Kano ba a halin yanzu. Tsarinsa shine ayyuka na kwangila waɗanda suke za a je a kashi mu raba da su. Irin wannan na tabbata mutanen Gama sun sani, kuma za ka gani ma in ka shiga Gama a halin yanzu, ina gaya maka 9 cikin 10 na al'ummar da suke wannan mazaɓa da waɗanda suke Dala da waɗanda suke ƙananan hukumomi a ƙauyuka, na tabbata za su gaya maka cewar in zaɓe an ba su dama za su zaɓi canji a jihar Kano. Wannan tsari na kawo canji a jihar Kano ya zama tilas, ya zama wajibi ga dukkanin ɗan kishin ƙasa da dukkanin wani mutum mai daraja a canja domin mutuncinmu da darajar jihar nan ya kasance ta tabbata. Mun sani irin yadda jihohi yanzu suke kallon mu da ma ƙasashen duniya suke kallon mu a wannan jiha. Yau aka ce an yi zaɓe, Allah ya sawwaƙe, wannan gwamnati ta dawo. Ina gaya maka duk inda ka shiga, inda ka ambaci Kano, kai ma baka ma ambaci Kano ba, ballantana ma ya kasance har ma an maka wani irin kallo. Domin Bahaushe yana cewa wake ɗaya ɓata gari. To ga dama ta zo wanda fati ɗinsu ta samu dama na su gyara wannan abu su gyara ba, da sauran hukumomi na tsaro duk da suna maganar immunity wanda yake da shi ba za su iya ɗaukan wani mataki a kai ba. Majalisar Jiha Kano, Allah ya mata albarka, ta soma ɗaukan matakin da ya dace. Mutane aka tafi aka yi amfani da kotu da sauransu. Amma dai babban magana ita ce dama ta shigo cikin hannun talakawan jihar Kano, kuma musamman jiha ta yi abin da ya kamata. Wannan dama yanzu ta koma gurin ƙananan hukumomi kaɗan guda 28. A cikin 28 ɗin nan ma waɗansu akwati ɗaya ne, wasu biyu, wasu uku. A Gama ne kawai muke da mazaɓa guda wacce take za a sake zaɓe. Muna fatan mutanen Gama wanda suke suna da matuƙar muhimmanci a cikin wannan zaɓe da za a yi, su tabbatar wa duniya cewar su 'yan halal ne. Abinda wannan gwamnati ta yi da wanda take yi ba a cikin tsarinsu ba ne, ba irin tunaninsu ba ne. Muna sanar da cewar yau ɗin nan sun tafi sun ɗebi mutane, musamman mata, an kai su gidan gwamnati, ana ta raba kuɗi, ana ta yin abubuwa. Duk wannan na tabbata mutanen Gama suna da wayewar kan da yake duk wannan ba zai zama musu wani matsala ba. Na tambayi wani a Gama, nake cewa ga mata can, ya yi dariya yake gaya min cewar wannan mata sun je gidan gwamnati ne su wanke gara, tunda sun san cewar shi ma abin da ya yi sun san asalin wannan kuɗi, kuma dama ta zo za su je su karɓa. In ko zaɓe ya zo za su tafi su je su tabbatar da cewar an yi zaɓe na gaskiya, sun zaɓi gwamnatin da za ta zama musu alheri. Mata su tuna yadda za a yi su haihu kyauta a asibiti, a gyara asibitocin su kansu. Matasa su shiga makarantu na firamare da sakandare da na gaba da sakandare, su tafi ƙasashen waje su yi karatu cikin nutsuwa da jin daɗi ba tare da tsangwama ko kuma kai ɗan talaka ne ba za ka iya biyan kuɗin makaranta. 'Yan Gama ina musu addu'a Allah ya musu albarka. Kun san abin da ya faru a yau. Yau ɗin nan shine muka yi niyya mu 'yan PDP mu je mu gaishe su. Amma abin takaici, gwamnati ashe ta rubuta takarda tun daga ranar Litinin, Talata, Laraba har Alhamis su ne za su yi taro a wannan guri. Jiya muka tafi Dala da nufin cewar yau za mu zo, su kuma su je Dala ko su tafi wani guri. Suka gwamna ya ce ko za a mutu sai ya tafi. To ya hango mutuwan ne ta siyasa, wanda ran Juma'a in Allah ya yarda za a kafa kusa ta ƙarshe a cikin tsarin. Wannan ce ta sa da 'yan Gama suka ji suka ce to su suna godiya, a maimakon in je, dan da mun ce nan mu an ba mu shawara mu tafi, suka ce a maimakon mu je su za su zo su gaya mana cewar ma ba sai mun je ba, su za su tsaya da kansu su yi yaƙi domin yi wa kai da kai ne. Alhamdulillahi, yau al'ummar matasa maza da mata da sauran dattawa da 'yan kishin ƙasa na Gama sun zo wannan gida, sun yi jawabai masu kyau, kuma ina addu'a Allah ya saka musu da alheri. Kuma na son tabbatar musu da cewar wannan gwamnati tamu wacce za a kafa ta Kwankwasiya mai daraja, in Allah ya yarda, da Gama da sauran ƙananan hukumomi da ward ward, kowa za a yi abin da zai zama masa alheri. Kuma in ka duba irin aikace-aikacen da suke ta cewa sun yi, ba dare ba rana suna ta shiga, wanda dukka kowa ya san dalilin da ya sa, ba wai soyayya ba ce ko ƙauna ko kuma a'a haka halinsu yake. Magana ce ta desperation ji bature, sun riga sun mato a kan koya za a yi za a je a zaɓe su a wannan mazaɓa. Ɗazu nake gaya musu labarin da na ji na cewa sun ba da ƙa'ida, amma ƙa'idan nan ta biyo bayan abin da muka gani ne a hotuna na yanar gizo, wanda mutanen gwamnati, gidan gwamnati, abin mamaki, mutanen kirki masu daraja wanda kullum suke yin tsarin su, suke tafiyar da abubuwan suke da ladabi da biyayya, amma saboda matsa musu da aka yi da kwana da aka sa su, sun sha wahala shekara 4. Lokacin da aka yi zaɓen nan, Abba yana gaba, daɗi ya kama su, suka tafi ɗakin gwaggo suna ta cewar aye gwaggo, aye gwaggo. Wannan abu ya ba mu mamaki mu da muka zauna a wannan gida na gwamnati, saboda kafin ka matsa mutum ya fito ya nuna maka rashin jin daɗin sa a kanka, to wannan ba ƙaramin abu ba ne. To saboda haka da suka gani su kuma 'yan Gama da ya matsanta sun ba shi ƙa'ida. Ƙa'idan nan ita ce, tun da ya ƙi yin auren zawarawa, sun yi sun yi aure, to in dai da gaske yake zai auren zawarawa, to kafin a yi zaɓe ya zo Gama ya auri bazawara ɗaya, ga sunan sun cika gari. Wannan suka zaɓe suka yi ko ya yi, sun tabbatar masa ga labarin da na samu za su zaɓe shi a Gama. To muna zira ido mu gani daga nan zuwa Juma'a ko za a ɗaurin aure a Gama ko kuma ya za ta kasance, to za mu jira dai mu gani.
Amma kar a ce wannan labari ne daga bakin jam'iyyar PDP kawai don hamayya.
Sahihin labari ne daga guraren wanda abin ya shafa. To me laifin haka da suka faɗa?
Kaga abu ne wanda yake yanzu tun da muka zo muke yin auren zawarawa a jihar nan, suka zo suka hana, ga ƙarya da suka tafka za su yi 3,000, ga zaɓe ya zo ko ƙwaya uku ba su yi ba a jihar Kano.
Amma a wancan lokacin ai sun yi ko?
Ban san lokacin da suka yi ba, amma dai na san lokacin da suka ƙi mu muka zo a ƙungiyance, ƙungiyar Kwankwasiya, muka zo ba yadda ba mu yi ba, su ƙyale mu ma suka ƙi. A zo a ɗaura aure suka hana. Kayan da muka saya na ɗaki suka je suka sa 'yan sanda suka rufe ƙofofi. Wannan ya ba mu takaici, ya ba mu rashin jin daɗi. Daga baya suka gane cewa ashe abin na alheri ne, ya ɗauke su shekaru da yawa su gane haka. Yayin da suka zo yi, gashi ya zama bula, ya zama shirme.
To amma ana ganin kamar shi wannan auren zawarawa da kuka bullo da shi an ƙirƙire shi ne sakamakon matsaloli da ake samu na mutuwar aure. Baka ganin cewa gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari ta saita al'umma, ta samar da wadataccen aikin yi da sauran abubuwa waɗanda al'umma sun nutsu, ba ma maganar sakin aure, ballantana ma a zo ga batun wani shiri na aurar da zawarawa?
Ana jin da a waje ka faɗa wani sai ya yi maka, sai ya wanke fuskarka. A yanzu ake talauci, yanzu ake faɗa a tsakanin mata da maza, yanzu ake sakin aure, yanzu ake shaye-shayen ƙwaya, yanzu ake yin abubuwa marasa kyau wa'anda yake kawo irin wannan sakin aure da kuma rashin auren gabaki ɗaya. Yanzu ne ya kamata a tsaya a jajirce, a inganta tattalin arzikin al'ummarmu, a kawo musu zaman lafiya, a kawo musu aikace-aikacen yi, yadda yake za a zauna lafiya a sami kwanciyar hankali tsakanin maza da mata a gidajen aure.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a gwamnatin jihar Kano ta shiga cikin al'ummar Gama wajen kwanaki 3 kenan idan ka haɗa da yau. Kuma ana ta batutuwa a gari cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai shiga wancan gari ba, alhalin kuma akwai buƙatar a shiga. Wasu suka ce al'ummar Gama ne ba suka ce ba sa buƙatar ka, shi yasa kai likimo ka ƙi ka shiga.
Wannan ba kowa san ba haka ba ne ai. An yi bayani, babban abin da ya sa muka ƙi shiga ko ba mu shiga ba. Jami'an tsaro wanda muke ganin darajarsu, wanda muke ganin ana sukar su akan suna yin gaskiya a jihar nan, su suka roƙe mu Allah Annabi cewar kar mu shiga wannan guri, kuma bisa ga tunaninsu ga fahimtarsu rashin shiga ba zai cutar da mu ba, domin suna jin maganganun da jama'a suke faɗa ba a Gama ba, amma jihar nan gabaki ɗaya. Kada a yi wani abu wa'annan mutane wanda suka mato su je su yi waɗansu abubuwa da za a cutar da jama'a. Kuma mu daga ɓangaren mu ba ma son mu yi wani abu wanda zai cutar da masoyanmu, kuma zaɓen da aka yi aƙalla na Gama da aka yi a wancan lokaci kusan mako 2 da ya wuce ya nuna Gama masoya ne sun zaɓi ɗan takararmu, duk abin da ya kamata su yi sun yi. Ba ma son mu je a samu wani abu na tashin hankali, kuma ba ma son mu yi wani abu wanda za mu ɓata mutane wanda muke ganin suna aikin gwamnati, masu suna da kaki ko masu daraja wanda muke girmamawa. Wannan ita ce kaɗai. Amma ina son in gaya maka cewa in ba da wannan dalilai ba, rundunar mun ta tashi daga nan, babu wani mai kaki da zai ce zai fito ko zai kawo wargi, ballantana waɗannan mutanen waɗanda ba su ma san ma menene siyasa ba.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu koma batun da ake na siyasar jihar Kano da kuma yadda aka tsinci kai. A wancan lokaci an ji ana ta yaɗa farfaganda cewa akwai jami'an siyasa gagga-gagga da za su ɓarko daga Abuja ko daga jihar Kaduna ko ma daga wace jiha don zuwa su kare martabar jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Shin a bincikenku kun tabbatar da gaskiyar wancan lamari ko ku a'a kuma kun ɗauki abin a matsayin labarin ƙanzon kurege?
A gaskiya da farko mun ji labaruka iri-iri. Mun ji cewar wasu gwamnoni tsofaffi da masu ci da manyan mutane za su shigo jihar Kano, za su yi rashin mutunci, za su yi kama karya, za su ƙwaci a ƙuri'u su je su ba gwamnatin jihar Kano don ta wuce. Amma tafiya na tafiya mun samu labari da yawa daga cikinsu sun shigo cikin rediyo sun ce wannan abu ba haka ba ne.
Amma abin da muka tabbatar shine ita kanta gwamnatin ta fita ta je irin waɗannan jihohi ta gayyato mutane. Kuma muna fata jami'an tsaro su kula sosai da kawo mana irin wannan mutane waɗanda za su zo su zama mana illa a cikin harkar tsaro a kuma harkar zaɓe. Mun gode wa Allah, laifuffuka da wannan mutane suka yi ba ni kaɗai suka yi wa ba, ba jihar Kano suka yi wa ba, sun wa al'umma gabaki ɗaya. Na haɗu da waɗansu gwamnoni, manyan mutane wanda ake cewa za su shigo. Kuma abin da suka faɗa shine gaskiya ba su da sha'awa na su shigo. Dalili kuwa shine rigingimun nan duka da aka fara suna da masaniya asalinta, kuma sun shiga sun nemi a yi sulhu, kuma duk alkawarin da aka yi da wa'annan mutane ba su cika shi ba. Saboda haka abin da suka faɗa musu zai faru gashi yana neman faruwa, su ba za su shigo su shiga cikin wannan rigingimu ba. Wannan ya sa a fahimtata na ga cewar gwamnati, wannan gwamnati ba mu kaɗai ta ɓata ba, ta ɓata mutane da yawa a wannan jiha, a wannan ƙasa, wanda in ka ga yadda ake yin zaɓe, zaɓen da ake yi za a tafi irin wannan mutane ka gansu sun shiga suna ta yin abubuwa. Amma wannan gwamnati na gaya maka baƙin jininta tun daga sama ne har ƙasa, tun daga ƙasa har sama, kamar yadda muke faɗa a kamfen ɗinmu a wajen zaɓe. Wannan babban matsala ce kuma babban darasi ne. Wannan ya nuna cewa ya kamata mutum ya yi rinƙa yin alheri, ka yi wa na kusa alheri, ka yi wa na nesa alheri. Amma alhamdulillahi wannan ya fito da cewar wannan mutane sun yi abin da yake na zalunci a wannan jiha, sun yi abin da yake na zalunci ga al'umma wanda ya kamata a ce yanzu sun nuna sha'awar masu taimaka musu. Saboda haka muna godiya ga Allah, wannan zaɓe ba zaɓe ne ma tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC ba. Zaɓe ne wanda za a yi shi tsakanin mutane wanda suka kawo mana matsaloli babu iyaka a jihar Kano da kuma waɗanda za su zo su warware waɗannan matsaloli, mutane su zauna lafiya, a samu aikin yi, a samu ilimi, kuma jiha ta samu daraja. Shi ne abin da za a yi ranar Asabar ɗin nan, zaɓe tsakanin mutane masu son ci gaban jiha da kuma zaɓe tsakanin mutane waɗanda suke 'yan handamiya, mutane waɗanda suke 'yan jari hujja, mutane waɗanda suke son kullum su cutar da na ƙasa, wanda mun gani ta hanyoyi da yawa, musamman hanyar haraji. Kullum harajin nan ba abin da suke so su yi sai su ɗibi wato mutane waɗanda suke ya kamata su taimaka, wanda za su ɗauki nauyi su ɗora musu. Kullum muna ba da misali da 'yan daidaita sahu wanda da ake karɓan naira 100, wanda yanzu suka ɗaga sai sun dawo gwamnati za su zo su ci gaba da karɓa. Tun a lokacin nan muke ta nuna musu ba daidai ba ne. Ba yadda za ka yi mutumin da yake neman abin da zai ci a ran nan ka je ka ɗaura masa haraji. Kuma harajin nan menene naira 100 a gurin gwamnatin jiha in ban da ƙiyayya? Dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi, wanda muke fatan in gwamnati ta kirki ta shigo, wannan matasa masu neman na kansu, wanda mu a gurinmu duk mutumin da yake son cin hakkinsa, wannan mutum ko wane ne kuma ko a ina yake a jihar nan ko a ƙasar nan, mu mun san ɗan Kwankwasiyya ne, ko yana sa jar hula ko ba sa jar hula.
Amma duk irin waɗannan maganganu da kake, sun ce fa kai kanka yanzu idan ka tafi hanyar garinku za ka ga wannan naira 100 ɗarin da ake karɓa.
A kududdufi? Ko a me? Wannan kududdufi muna gode musu saboda niyyar a yin, inda duk ayyukan da muka sa su yin sun yi, ko da ya lalace kamar inda ya lalace a hanyar Madobi da kuma wancan kududdufi na Kurna Asabe da sauran gurare waɗanda suke yi, to wannan sai mu ce sai mu yaba musu. Amma babu niyya, kuma babban area wani sashi wanda ike suka shika, wanda mu ike shine na farko, shine na biyu, shine na uku, shine harkar ilimi. Wanda 'yan makarantar mu gabaki ɗaya, kuma na fata duk suna jin mu, duk makarantun da muke da su na gaba da sakandare waɗanda suke a wannan jiha ko wannan ƙasa wanda muka tura yaranmu, ba inda suka biya kuɗin makaranta. Dukkanin ɗalibanmu waɗanda suke gamawa da wanda suka gama a ɗan tsakanin nan, duka ba su biya musu kuɗin makaranta ba. Waɗansu mun roƙa sun gama karatun, Wasu kuma mun roƙa an ba su dama su je su yi sabis, kamar inda jiya 'yan alkalam suka zo su 412. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke waɗannan mutane da 'ya'yan uwansu da iyayensu da masu son su da kuma masu son ma nan gaba su tafi irin wannan karatu. Na tabbata za su fito su jajirce a duk inda suka samu kansu a cikin zaɓe da za a yi ranar Asabar ɗin nan, su tabbatar da cewa an canja wannan gwamnati domin su ma a inganta rayuwarsu.
Mai girma distinguished sanata, mu koma lissafin siyasar duniya. An yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun ƙasa a nan jihar Kano, ba ku da koɗata. Aka zo zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha, kuka samu 'yan kujeru ƙalilan idan aka kwatanta da waɗanda suka samu na 'yan majalisu. To sai suke cewa idan ba lissafi ne ya kubce wa jam'iyyar PDP ba, muna da 'yan majalisun ƙasa ga baki ɗaya ƙananan hukumomi 25, ga kuma sanatoci guda uku wanda ya haɗa da ƙananan hukumomi 27 kenan, ko kuma ba ku da ko ɗaya. Aka zo wannan zaɓe, ya za a ku ci zaɓe idan ba maguɗi kuka yi ba?
To kowa sani dai mu a opposition muke, ba mu da kuɗi, ba mu da gwamnatin jiha ko ta tarayya ko ta ƙananan hukumomi. Kuma da yawa mutane in ba an yi sa'a an samu mutane masu adalci a cikin harkar kaki da sauran waɗanda abin ya shafa ba, kowa ya san inda zaɓe yake a Najeriya. Kuma wannan abu ai ba yau aka fara ba. 2011 haka aka zo zaɓe na farko, shugaban ƙasa ya cinye da sauran duka mutane suka wuce. Amma da aka zo bayan mako 2 aka yi zaɓe, ni aka zaɓe na zama gwamna. Ba wani abu ba ne. Ai jihar Kano akwai irin lissafinsu na siyasa. Ai yanzu wannan mutumin ne ba a so. In kowa ya ci zaɓe duka, kowa an ci mun ci zero a ko'ina, wannan kujerar guda ɗaya mutanen jihar Kano kowa ya lashe takobi. Shi sa muke cewa ranar Asabar idan tinkiya ta haifi kare akwai matsala. Duk inda aka ga tinkiya ta haifi kare, to kaga sa akwai matsala a ciki.
Me ake so ta haifa?
Ta haifi rago. In tinkiya ta haifi rago kaga babu matsala. Kowa ya sani dama haka ake sa rai ta yi, domin kowa a jihar nan ya ga inda alƙibla ta juya. Yau ɗin nan aka ce Abba ya ci zaɓe, jihar nan za ta kwana da daraja da jin daɗi fiye da inda kake zato. Sai ya zama babu zaɓe da aka yi da jama'ar Kano da ma Najeriya suka ji daɗi kamar sa. To shine saɓanin haka shine haihuwar karen. In haka ta shiga an zuwa ma matsala a jihar Kano. Kuma waɗanda suke magana za su ƙwaci zaɓe ko na nan ko na ina ne ba su da tarihi. Ɗaya daga cikin manya-manyan abin da suka samu a baya, musamman dimokuraɗiyya waccan Second Republic, ita ce irin wannan murɗe-murɗe. A zo a ce sai an murɗe, an shi shugaban ƙasa, an gwamnoni in suka zo dole sai an ɗauki wanda bai ci ba. An ce da wani gwamna ma shi ne ya ci zaɓe, an ce je jihar ma ya kasa zuwa saboda ƙarya ce. Saboda haka duk wani abin da za a yi, musamman wanda suke da mulki a hannunsu, su rinƙa in sun ci za su hura, su yi abin da za a zauna ma lafiya. Domin abin da kai za ka yi, kai ka san ƙarya ce, kuma ka san ba za a zauna lafiya ba, kai san za a samu rigima. Shi sa kullum wancan zaɓen da kake faɗa wanda a jihar Kano a inda 'yan INEC suka faɗa, ba a ce mun ci kujera ko ɗaya ba a lokacin. Kaga na yi magana na ce a zauna lafiya. An zauna lafiya. Wannan yayin da aka yi wannan zaɓe, Abba ya ci zaɓe, aka ce sai an sake wani rerun da waɗansu wurare aka kai akwatuna da yawa daga ciki na ƙarya. Na yi magana na ce a zauna lafiya. Za mu yi ta ce a zauna lafiya. Mai martaba sarki ya ce a zauna lafiya. Malamai sun ce a zauna lafiya da sauransu. Irin wannan kullum yana da kyau shugabanni su yi ta magana, amma akwai lokacin da za a kai mutane su ga cewar abun fa nema yake lalace, haƙuri guda nawa za a yi. Shi sa duk abin da za a yi wanda abin ya shafa, ko masu kaki ko masu INEC ko masu waye, su rinƙa la'akari da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda ya ci zaɓe a bashi. Kuma haka muka ji an ce shugaban ƙasa ya faɗa, haka muka ji an ce shugabanni da yawa sun faɗa. Saboda mu a nan Kano mun riga mun saba da adawa.
Amma fa an ji su suna ta saka muryar shugaban ƙasa Yana cewa a zaɓi gwamnoninsa na jam'iyyar APC.
To ni ban ji wannan ba, amma dai kuma an gaya min an ce ya ce a zaɓi cancanta. Wannan na ji, to amma ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ba shi ba ne. Maganar gaskiya ita ake so a bi, ko an faɗe ta ko ba a faɗe ta ba. A Kano yau, a Kano jiya sanda aka yi zaɓe, a Kano gobe ana son canji. Duk wanda ya zo ya ce ba za a yi wannan canjin ba, to kamar ruwa ne ya taho ka je ka tara masa yayi a gabansa kana zaton za ka tsayar da shi. Wannan zai iya zamanto babban matsala. Wannan shi muke jawo hankalin al'umma da kuma duk abin da mutu abin ya shafa. In za ka yi kamar wata ƙungiya ta 'yan gama da suke cewa Gama First, to duk abin za ka yi, ka yi zaman lafiya first. Duk abin za ka yi, ka yi abu na gaskiya first. In aka yi wannan za a zauna lafiya, za a samu kwanciyar hankali, za a samu kuma ƙaruwar arziki. Wanda kuma duk wannan mu su muke so mu gani a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
To, mai girma sanata, tun lokacin da aka fara batun takarar gwamna a jihar Kano tsakaninku da jam'iyyar APC, a mutane sun ta wasu zantuttuka da dama, musamman ma da ake ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa har yanzu kuna haɗe da Buhari. Wasu sukan ce ita kanta wannan takara ta gwamna, idan kun ci kujerar gwamna a jihar Kano, mai girma sanata zai tattara komatsansa da shi da gwamnan da ya mara wa baya su koma jam'iyyar APC. Alabashi shekara mai zuwa ko da mataimakin shugaban ƙasa aka liƙa maka sai a ci gaba da tafiya. Ya kake kallon wannan zargi da mutane suke ta yi a waje?
Ai dimokuraɗiyya ce, kowa zai lissafinsa, kowa zai gani inda aka gani. Ni ba ni na guje wa APC ba. Kusan dukkaninmu da muka bar APC, APC ce ta murɗa ta fitar da mu daga cikinta. Misali, ni a matsayin da nake da shi a cikin harkar siyasa, ba zan iya zama a cikin jam'iyyar daban da fati wanda zan taimaka wa mutanen da suka taimaka min shekara da shekaru su zama wani abu. Kamar yadda ka sani, ni a halin yanzu bana takarar komai. Yanzu lokaci ne na biyan matasanmu da dattawa da jama'ar jihar Kano wanda suka taimaka mana muka kai waɗansu matsayi ko matakai da yawa a wannan ƙasa tamu. Saboda haka ba kuma yadda za a yi a dimokuraɗiyya wannan ta faru in ba ka da jam'iyya. To jam'iyya lokacin muna APC duka an ƙwace ta. Mun fito mun shigo cikin PDP, gashi Allah ya sa muna tafiya, kuma gashi Allah ya sa har mun samu nasarar cin zaɓen gwamna a jihar Kano. Wanda wannan abu ne wanda yake kujerar ɗaya ce, amma tana da matuƙar muhimmanci a jihar Kano. Tana da matuƙar muhimmanci a dukkanin al'umma da suke wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Amma magana in ka ji mutane suna faɗa wannan ra'ayin suke faɗa, mu dai yanzu abin da muka sa a gaba kurum cikin yardar Allah shine mu tabbatar mana da nasarar da muka yi a cikin wannan zaɓe na gwamna ranar 23 ga wannan wata.
A mu koma batu na maganar dai gaman da ake yi. Ana ganin kamar duk kun tattara kun mai da hankalinku akan batu na gama, bayan ana maganar cewa akwai wasu mazaɓu a wasu ƙananan hukumomi da su ma ake buƙata, musamman ma na ƙauyuka da su 'yan jam'iyyar APC suke cewa dama Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da muƙarrabansa sun tattara a cikin birni sun yi abin da suke so na harin gizon ƙuri'u. Amma suna maganar cewa waɗancan ƙauyuka babu yanda za a je a samu nasara a kansu in ba jam'iyyar APC ba. To ku ya kuka mai da hankali wajen ganin cewa kun yi ƙoƙari waɗancan 'yan tsirarun ƙuri'u na wajen Kano sun da hannunku?
Ina son tabbatar maka da cewa dukkanin jihar Kano, jama'ar jihar Kano suna son wannan canji, birni da ƙauye. Bambanci shine zaɓuɓɓukan da aka yi, mutanen da suke birni idonsu ya buɗe, kuma akwai jami'an tsaro, akwai tsare-tsare, mutane da yawa, irin abin za ka iya yi na zalunci ba shi da yawa. Amma a ƙauyuka waɗansu guraren ina fatan ka san cewar har an harba mana mutane, an kwashe akwatuna, an cancanja takardu, an yi abubuwa. Duk wannan sun san ya fi sauƙi a ƙauye. Shi za su ka tafi suka yi. Amma na gaya maka babu wani bambanci tsakanin mutanen cikin birnin Kano da ƙauyuka. Kuma yanzu ma duk abin da suka zura ido, kuma mun sani ko muna ɗaukan matakai na tabbatar da cewar ba su tafi sun sake yin abin da suka yi a wancan lokaci ba. Wanda shi sa muka buƙaci a kawo jami'an tsaro isassu, Wanda alhamdulillahi muna sane da cewar za a tura wa'annan jami'an tsaro, kuma mu ma mun kira ga mutanenmu, tunda mun ga abin dole an kai matsayin da sai ka ɗauki mataki wanda yake na kare kanka. Shine muke cewa Kwankwasiya kowa agent, Kwankwasiya kowa security. Muna kira ga dukkanin al'umma da su tabbatar da cewar gurin waɗanda suka yi zaɓe sun tsaya sun kare akwatu, kuma an raka shi an kai shi duk inda ya kamata, domin kada su sake yin ta'addancin da suka yi a wancan lokaci, wancan zaɓe da ya wuce.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu koma batu da ya shafi ci gaban al'ummar jihar Kano. Ana ganin babban abin da Kwankwasiya take goranta wa jam'iyyar APC baya wuce batu na zargin jam'iyyar APC a jihar Kano ta kashe ilimi, ta ƙi ta gaji buzun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen walwala da jin daɗin ɗaliban makaranta. To amma abin da suke magana shine irin wancan abinci da kuke ba wa ɗalibai a lokacin da kuka yi mulki, su fa yanzu ba fa irinsa suke bayarwa ba. Shi yasa kuke cewa ba sa ciyarwa. Yanzu suna ciyar da ɗalibai da nama da ƙwai da irin waɗannan abubuwa da sauransu. Ba ka ganin cewa kamar tunda ba su ba da tatsotse irin taku ba shine kamar kuke ganin cewa kuna kishin wancan ci gaba da aka samu?
To ai wannan shine ma rashin ganewa. Su fa gani suke yi bakinsu ɗaya ne da sauran al'umma, bakin 'ya'yansu ɗaya ne da bakin 'ya'yan talakawa. Ƙwai nawa za ka ba yaron da ya kwana biyu bai ci abinci ya ƙoshi ba, ya ƙoshi? Ai magana da ake shi ne ka kawo tsari wanda yake yaro zai ci abinci. Da yawa daga cikin yaran na lokacin nan ma har ɗauka suke suna kaiwa gidajensu. 'Yan uwa suna ci, ƙannensu suna ci da sauransu. To yanzu ba ma magana ake ƙwai ko shinkafa ko dambu ko ɗan wake ba, ba a yi ne. Ai da ana yi da ma sai ka ce ana yi, amma ba a yi. Kuma wannan kajin da kake faɗa, wace ce take yin kwangilarta? Ai kowa ya sani a jihar Kano. Kowa ya san magana ce ta zalunci. 'Yan kwangila suna gida. Me ya kawo maganar kwangila a zo a kawo? Shi sa baƙin jinin i yawa ai. Ku ne 'yan kwangila, ku ne masu gwamnati, ku ne masu naɗawa, ku ne masu karɓar kwamasho, ku ne 'yan kwangila. Duk gasu nan dai kul wannan shi ne babban matsala ya shafa musu baƙin jini wanda aka kai matsayin da kake cewa kowa ya ci zaɓe, su ne ba su ci zaɓe ba. Kuma in Allah da ba za su ci zaɓe ba a jihar Kano. In dai mutanen jihar Kano ne za su je su yi zaɓe, ban ga ta inda za su ɓullo ga inda na gani, alamu da na gani yau ɗin nan, ba abin da za mu ce sai hamdala. Domin mun ga soyayya a gurin mutane maza da mata. Wanda kake son ka je ka gaishe su, wani dalili ya sa ba ka je ba, su sun taho ƙwansu da kwarkwatansu sun cika filin nan. So sai mu gode wa Allah, kuma wannan harka ta ilimi a daina wasa da ita. Ita ce rayuwar mu gabaki ɗaya. Duk wata gada, duk wani street light, duk wani hanya, duk wani menene da za ka yi, duk wannan ba shi da muhimmanci akan abin da muka sa a gaba. Yanzu rayuwa a duniyan nan an sa ta a tsarin harkar ilimi. Yanzu ina zaton kana da labari. Wannan qualifier ɗin nan exam da ake, an yi an gama, amma ina gaya maka ba su biya ba ko kwabo. Har lokacin yanzu ya wuce. Su waye ɗin nan su ne ko 'yan Kano ba za su yi ba. In ka ga wani ya yi sai dai irin 'ya'yanku wanda kuka biya wa ku da kuke da hali kuka biya musu, amma ba 'ya'yan talakawan jihar Kano ba. Ba a biya ba, amma an ɗebi kuɗin gabaki ɗaya ana zuwa gidan gwamnati ana rabawa naira 100, dubu kaza, dubu kaza ana ba mutane. Wannan ba ita muke so ba. Wannan ba irin wannan kwaskwarimar ake so ta harkar rayuwa ta ƙarya wanda ka san ba gaskiya kake ba, wanda kake ba ya san ba gaskiya kake ba. Kawai ka yi nasara ne ka talauta mutane. In aka ji ana rabon kuɗi, ko Fir'auna ne yake tsaya can bakin titi yake rabon kuɗi, talaucin da mutane suke ciki a halin yanzu zuwa za su yi su je karɓa. Ko wane ne yake raba abinci, a guje mutane za su tafi. A nan nake kira ga agent ɗinmu domin na da labari cewa suna nufin su tafi da abinci mai magunguna a ciki. Saboda ka san dama aikinsu zuba mutane ƙwaya. Za a zuba abinci a ƙwaya, wannan labarin da muka ji ne. Kar wani ɗan PDP musamman agent ya yadda ya taɓa abincin wannan mutanen ya suka ba su. Domin za su sa abinci kai bacci a gurin.
Saboda duk wata hanya da baka zato suna nan suna bincike, suna binta na tabbatar da cewa sun kawo wani nakasu yadda za a ce sun ci zaɓe.
A ina Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu wannan labari?
Kai kana zaton Rabi'u Kwankwaso ni da ba ɗan jarida bane ban da labari? Ai labari na ya fi dubu. Duk mutanen da kake gani a nan gurin da suka zo, da wanda suke waje, da wanda suke sauraron mu, kowa info zai kawo mana bayani. Wani ya turo a waya, wani ya bugo ya faɗa, wani ya gaya wani, wani ya gaya mu. Kullum muna ji wannan, muna gaya mutanenmu ne lallai su kula da cewar akwai irin wannan tsare-tsare wanda suke tunanin yi. Kada wani ya baka abinci ko ruwa ka sha. Saboda haka muke kira ga mutanenmu su yi ƙoƙari, agents ɗinmu da sauran ma'aikata wanda za su taimaka a guraren su ba su abincin kirki, wanda za su tsaya su jajirce su yi aiki, domin abin da suke so shine a je ranar zaɓe. Akwai jita-jita saboda akwai kadiri da suka ɓata a waɗansu ƙananan hukumomi, musamman a Kunci. A Kunci sun ɓata, muna zaton suna hannunsu. Suna so su je su yi programming ɗinta, su yi amfani da ita wajen canja ta gasken su sa tasu wacce suka sa alƙalman da suke so domin a kai ta. Muna fatan agent ɗinmu na farko, in an ba mai zaɓe ya zo wanda zai yi zaɓe da katinsa, ka kalli fuskarsa, ka kalli fuskar da take cikin takarda, domin akwai hotuna da za a kai na takarda. In ba su ba wannan fa mutumin ba ne, kar agent ɗinmu da sauran 'yan kishin ƙasa su taɓa yadda wannan mutum ya zaɓe. Dalili shine yanzu kowa ya sani, ba sirri ba ne, sun tafi suna ta sayan katuna. Me suke so su yi da shi? Su tafi da shi ranar zaɓe su ba wanda suke so, ba za a duba ba kamar na aka yi zaɓen baya, shi kenan sai a kawai shi kenan ka yi kasa. Sannan akwai maganar dannawa. In ka danna ɗan yatsanka, in ka ga yayi ja, dama ba ɗan yatsanka ba, wannan dama ba katinka ba ne. Saboda haka shi ma wannan mutum ba zai yi zaɓe ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci da agents ɗinmu da sauran al'umma waɗanda suke masoya dimokuraɗiyya a jihar nan da ƙasa.